Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan sake kasancewa da ku a cikin shirin namu, wato na Taskar Arziki. A ci gaba da saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hajiya ƙarama ce ta yi magana ta ce, "To me kuma ta koma ɗaki tana yi bayan kun san tafiya zami, ya kuke ɓata mana lokaci ne?" Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan Hajiya ƙarama ta gama wannan faɗa, sai ta kalli Salima ta ce wa Salima, "Maza je ki ɗakin kirkira ta, ki ce mata ta fito mu zo mu tafi." Salima ta amsa mata da cewa to, nan take Salima ta tashi ta nufi ɗakin da zummar ta je ta kira Najawa. Ko da zuwanta sai ta tarar da ɗakin a rufe, a inda Salima ta murɗa jamlock ɗin ƙofar da niyyar ta shiga, sai ta ji an kulle ƙofar. Babban abin al'ajabin shine Salima tana jiyo ihun Najawa daga waje. Wannan shine ya ja hankalin Salima, a inda ta koma ta ci gaba da ƙwanƙwasa ƙofar har ta gaji. Bayan ta ƙwanƙwasa ne sai ta buɗe muryarta tana faɗi da ƙarfi cewa, "Najawa, ki fito mana, ki buɗe ƙofar, kin san ke ake jira, kawai ki zo mu tafi." A inda Najawa ta ba ta amsa cikin shekar kuka tana cewa, "Ba za ni ba, ki je ki gaya musu ni na fasa tafiya." Shiru Salima ta yi tana nazarin maganar da Najawa ta faɗa, a inda ta koma tunanin yanayin da ta ga Najawa a baya kafin zuwan wannan lokacin. Baya ga haka, Salima ta ci gaba da tunani akan yanayin da Najawa take. Kafin zuwan wannan ranar, ai Najawa ta fi kowa zanƙin wannan ranar, ta fi kowa murnar zuwan wannan ranar. Shin me ya faru yau Najawa take cewa ba za ta je gurin ba? Bayan Salima ta yi shiru na ɗan wani lokaci, sai ta yi ƙwafa, ta juya kawai ta tafi. Ko da isar ta falo sai ta tarar da Salim tare da Hajiya ƙarama, a inda Hajiya take tambayarsa, "Ku da muke ta jira tun ɗazu, me ya faru na ga kai ko shirya ba kai ba, Salim?" Yayin da Salim ya ba ta amsa yana cewa, "Wallahi ina wani ɗan aiki ne, ina so sai na ƙarasa kafin na zo gurin taron. Amma yanzu ga Mustapha nan, ku tafi tare da shi, ni zan biyo ku daga baya." Mami ta ce, "Amma ka san cewa ba tare za mu tafi ba shi ne ka ƙi ka gaya mana tun ɗazu? Ai da tuni mu mun tafi, mun tsaya muna ta faman jiran ka muna ɓata lokaci." Tana gama magana ta kalli Salimat, inda take ce mata, "Ke kuma ina Najawar, ya na ganki keke kaɗai, ina ta shiga?" A inda ta ce, "Mami, wallahi ta ce ita ta fasa zuwa." Suhaimat ce ƙanwar Salim take magana a cikin raɗa tana gaya wa su Ikilima cewa, "Yau dai ga dukkan alamu Yaya Salim da Najawa, Laila da Majanun za su zama a gidan nan da zarar mun fita gurin taro mun basu." Ikilima ta ce, "Haba, ko da na ji, na fara fahimta gaskiya. Ni da kaina na ga yadda Najawa take shishshige wa Yaya Salim. Ashe ki ce da walakin gora a miya." Salim ya ankara cewa gulmarsa suke yi, nan take daka musu tsawa. Kowace sai da ta shiga hankalinta, sun tsorata sosai. Ba ma su ba, hatta Salimar wadda take tsaye tana sauraron su, ita kanta sai da ta tsorata. Hakika maganganun da su Suhaimat suka yi sun yi matuƙar ba ta tsoro, ba don komai ba sai don furucin da Suhaimat ta yi na cewa Laila da Majanun. Ita kaɗai take ta tunani a cikin ranta, kenan dama su Salim soyayya suke yi a ɓoye? Amma idan har haka ne, to Najawa ta ci amanata. Bayan ta san cewa ina son Salim, kuma kowa ya san ni da Salim muna soyayya, kuma mun ɗau tsawon lokaci muna tare da shi tun kafin fitarsa. Lallai haƙiƙa, Najawa ta zama cikakkiyar mai cin amana. Wai idan ko haka ne, shin ya zan yi da rayuwata? Tabbas, lallai ina gab da kamuwa da ciwon zuciya. Salima ce take ta wannan saƙe-saƙe a ranta, a inda tunaninta ya yi matuƙar nisa, ta mamanta da inda take. Faɗi take yi a zuciyarta, muddin idan ban samu Salim ba, haƙiƙa rayuwata tana cikin garari. Bata ankara ba sai ji ta an dafa kafaɗarta. Momi ce ta dafa kafaɗar tata tana faɗin, "'Yar gidan Momi, tunanin me kike yi ne?" A inda Salima ta ce, "Ba komai." Ta ce, "Kamar yaya ba komai? Bayan taron ganku a tsaye da mutane a nan gurin, amma kina tsaye kina ta tunani har sun fita sun barki, baki ma san sun tafi ba. Ke kaɗai muke ta nema, sai yanzu na ganki a tsaye a nan gurin. Ki gaya min me yake faruwa." Salima jikinta a sanyaye ta ce, "Ba komai Momi, wallahi kawai ba na ɗan jin daɗi ne." Yayin da Momi ta ce mata, "Kai, duk yanda aka yi akwai abin da kuke ɓoyewa. Na je na samu Salima ta rufe ɗaki, na ƙwanƙwasa ƙofa, ta fito, na ga alamun idanuwanta sun kumbura. Na tambaye ta, ta ce min cikinta ne yake mata ciwo. Ki gaya min me kuka yi ne? Kuna so ku mayar da ni ƙaramar yarinya ne? Ko kuna so ku ɗauke ni ban san me nake yi ba?" Salima ta girgiza kai alamun a'a. "To kamar yaya? Ki gaya min cewa ga abin da ya faru, ko kun yi faɗa ne a tsakaninku?" A inda Salima ta ƙara girgiza mata kai a matsayin a'a. Hakika Momi ta harzuka sosai sosai, ta nuna damuwarta akan abin da ya faru. Momi ta ce, "Eh mana, ita waccan na tambaye ta, ta ce min ciwon ciki take, ke kuma na zo na same ki a cikin yanayi na tunani, na tambaye ki kin ce min ba komai, kuna so ku mai da ni yarinya." Tambayar ta ta ƙara yi tana cewa, "Ki gaya min in rigima kuka yi a tsakaninku." Salima ta ƙara masa mata da cewa a'a. Ƙwafa Momi ta yi tana faɗin, "Oh, ni shashasha ko? Ki fice mu tafi wajen taron, duk mutane sun fice sun bar mu." Gurin taron nasu ya cika maƙil, idan ka duba iya ganinka mutane ne a gurin, waɗanda suka haɗar da masu mulki da kuma 'yan kasuwa, haɗa da talakawa, mutane ne zazzauna akan kujerun da aka ƙawata su domin taron. Taro ya samu halartar manya-manyan 'yan siyasa sosai, haɗa da sarakunan gargajiya wanda suka haɗar da sarki da ya taho daga Maiduguri da kuma sarkin da yake garin Kano da kuma gwamna na Maiduguri da na Kano. Waɗanda su ne ma wasu daga cikinsu suka kasance masu masaukin baƙi. Isowar Salim gurin taron hakika ta ja hankalin mutane sosai a yayin da ya shigo, sakamakon kwalliyar da ya yi ta fito da cikar kyawunsa da haibarsa. MC mai magana shi ne ya ambaci sunan Salim yayin da mutane idanuwansu suka kai kai, kowa sai da ya yi masa tafi sakamakon shigar da ya yi. Bayan mutane sun yi tafi da shewa, bayan komai ya lafa, MC ya ci gaba da magana. Ya ci gaba da magana yana cewa, "Hakika yanzu mun samu isowar babban baƙo wanda shi ne jagoran wannan taro, wato Dr. Salim." Mutane suka ƙara shewa suka sake yin tafi a wurin. Ci gaba da bayani yana bayyana al'amuran da ya shafi Salim, a inda ya ci gaba da ba da bayani yana cewa, wanda ya kammala karatunsa a ɓangaren medicine kuma ya sami sakamako mai kyau, sannan kuma ya samu kyaututtuka na girmamawa kala daban-daban. Hakan ya biyo bayan ƙwazonsa ne da 'yan uwansa wanda suka yi karatu tare a ƙasar waje. Muna yi wa babban baƙo barka da zuwa, Dr. Salim. Nan take gurin ya ƙara kaurewa da shewa da tafi, a inda Salim ya samu guri ya zauna a kan kujerar da aka tanadar masa.
Bayan an saurari jawabi daga bakin manyan baƙi, a inda aka buƙaci Mustapha ya fito ya ba da tarihin Dr. Salim. Mustapha ne ya fito ya tsaya a bayan Salim gurin da aka tanada don ba da bayani. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Mustapha ya sallama, ya ce, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ni dai sunana Mustapha kuma amini ne ga Dr. Salim. Baya ga haka na kasance ɗan uwa ne na jini. Daga nan kuma zan fara ba ku labarin abin da ya shafi Dakta. Shi dai Dr. Salim an haife shi ne a garin Maiduguri, a inda ya yi karatunsa daga nursery har secondary school a cikin garin Maiduguri. Daga nan ne ya samu nasarar fita ƙasar waje domin ƙaro karatu a ɓangaren medicine. Baya ga lamarin da ya shafi karatunsa, ya samu nasarori a ɓangarori daban-daban sakamakon jajircewarsa. Shi dai Dr. Salim mutum ne mai haƙuri, don haka ina ba mu shawara mu ɗauki halaye irin na Dr. Salim. Mutum ne wanda yake da kawaici yana kuma da dauriya akan duk abin da ya saka a gaba. Yana da taimakawa na ƙasa da shi wanda ya ma'amalance shi, yana kuma da kyawawan halaye da ba zan iya bayyana muku ba. A nan dai nake so zan yi muku sallama jama'a, ina so ku ɗauki hali irin na Dr. Salim. Nan take guri ya ƙara kaurewa da tafi da shewa. Bayan guri ya lafa, sai aka kirawo mai gayya mai aiki, wato Dr. Salim, domin ya zo ya tofa albarkacin bakinsa. Hawar Dr. Salim kan mumbari ke da wahala. To jama'a, duka-duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na gaba, ku kasance da Algaita Media.